Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 5. Hannunsa ya ci gaba da ɗorawa a kan maranta, tana wani lumshe idanuwanta tamkar mai jin bacci saboda yadda tsananin sha'awanta ya buwaya ya fito fili. Dr. Salim ajiyan zuciya ya yi yanayin yarinyar da ya gani a wannan yanayi, wato Kausar, wannan sha'awar nata ba da za a ce wai magani ko wani aiki da za a mata wanda wannan sha'awar nata zai fita, ƙarya ne. Duk wanda ya ce zai wannan abun ɗin a duniya ƙarya yake, ko waye shi. Mamaki yake ji, to wai ta ya aka yi har basiransu ya ɓata suke sa ran cewa akwai abun da za a musu wai na magani wanda sha'awar nan zai fita? Wannan ba gaskiya ba ne. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Dr. Salim wani farin ciki ne ta kama sa, yana murmushi tamkar wanda aka ba shi kyautan makullin mota. Kawai yana hango yanayin yadda zai gurzi yarinyar nan ne yadda yake so. Ko ba komai ya san cewa tun da yarinyar nan ta zo hannunsa, ya san zai kwashi romanta sosai yadda yake da buƙata. Dan a yanzu ana matakin da dole ne kawai ta samu lafiya ko ta halin ƙaƙane. Shi ne kaɗai muradin iyayenta. Wannan shi ne. Sannan kuma a binciken da ya gano cewa mahaifinsu baya raye, iya mahaifiya ne. Sannan zai yi amfani da wannan daman ne wajen beating na spirit ɗin mahaifiyarta, ya ci gaba da bunka mata hajiyarsa, yana cika mata wajen, tana jin daɗi sosai. Sannan ya tabbata da cewa muddin ya riƙe ta, ya riƙe mata wuta da hajiyarsa, tunda Allah ya hore masa hajiya babba wanda duk wata macen da ya kama in dai ya cika mata ƙasanta da wannan hajiyar ɗin so ɗaya, to fa shi kenan fa ta ɗanɗana zumansa kenan. Rabuwansu fa gaskiya za a sha fama, bare wannan da take hannu. Murmushi ya yi, farin ciki fal a ransa. Yana cikin wannan yanayin ne abokin aikinsa, wato Dr. Majid kenan, ya kira sa waya. Duban wayan yayi, ya ɗauka ma maigidansu ne. Yana dubawa ya kalla ai abokinsa ne. Ɗauka yayi da fara'ansa yana cewa, "Kai mutumina, shaggen duniya, ka ce dai dawa ta yi nama. Kai abokina." Wato wai su wannan sun ɗauka cewa akwai wani dabaran da za a yi ne a ba su magani su tashi wannan sha'awar ɗin ya daina kama su. Kai amma gaskiya sun yi kuskure. Amma na mamaki da wai har dakta da kansa yana da wannan lissafin ɗin. Kar ka manta fa, shi fa ba likitan wannan fannin ba ne. Sannan likitan shi fa daban. Mu ne muke da wannan shafin ɗin saboda ka san mu mun yi borrowing course da yawa. To shi a nashi fahimtan, ka gane, muna da experience akan wannan abun ɗin. Bai san kuma babu wanda ya sai wannan abun ba duk duniya. Dole abun da zai kawar da wannan sha'awar nasu bai san cewa wutsiya ba ne. To amma ba komai. Yanzu ya ka fara ne mutumina? A haba, ban fara ba tukunna. Ina ta shirye-shirye tukunna. Ba damuwa. Ni ma yanzu haka nake so in ɗan buga mata ko da ace ruwa biyu ne. Ka gane ai? Inda dai ba wanda zai fahimci abun ɗin. Ka bari fa Dr. Salim. Wallahi na gaya maka ni kan a yanzu haka ma a kanta nake. Saboda na yi na yi na shiga. Wallahi na gaya maka ramin ƙarami ne. Shigan zai ban wahala. Amma ba damuwa. Na san ya zan yi. Shege mutumina. Ai na shina ai. Haba. Allah na tuba, dabara kuma irin namu na likitoci. Na san hanya dubu da za ka yi ka shiga. Haka bari kawai. Yanzu kawai ina ga za mu je ne mu haɗa baki akan cewa za a bari yaran a asibitinmu. Za su kai tsawon sati ɗaya muna duba su. Ka gane? To kaga hakan ne zai ba mu daman ko da a ce mun fasa musu ƙasansu da wutsiyanmu, ka gane? To babu wani abun da kuma zai biyo baya saboda ba ɗaukansu za a yi ba. Ka gane ai? Dukansu dariya suka saka akan cewa ha ha ha, nama ta faɗo kenan har gida a gidan kura. Allah sarki. Haka dai aka ci gaba da shawari sosai. Dr. Salim ya ajiye wayan ɗin, ya ci gaba da tafiyan tsutsa akan maran wannan Kausar ɗin. Haka haka yake shafa ta sosai matuƙa. Ta dai ɗan ji abubuwan da suka faɗa a waya, amma sai dai ba ta yi more understanding abin da suke faɗa ba. Kawai dai ta ɗauka cewa kawai waya yake yi normal. Bayan yana ci gaba da mara da shafa mata akan maranta ne ya ji hajiyarsa ta tashi ta yi gal. Ai zuwa ya zo ya rufe wajen gaba ɗaya. Yana rufewa ya yi tsirara haihuwan uwarsa. Ai ko yana hawa kanta bai yi wata wata ba. Kawai sai ta ƙasanta ya yi da hajiyarsa.
Ai da ya shige ta, Kausar ji ta yi a duniyar Allah nan ba ta taɓa shiga jin daɗi irin wannan yanayin ba. Ko ba komai wannan dakta ɗin ya ba ta abin da take da buƙata don ta yi mafarkin shigan Hajiya Babba ƙasanta ya fi a ƙirga. Sannan ta yi kuka, ta yi baƙin cikin rashin shigan shi ƙasanta. Wannan abun ɗin ta kai shekara wajen 2 ko ɗaya da wani abu tana mafarkin samun wannan abun ɗin a gare ta, amma ba ta samu ba. Amma yau gashi rana ɗaya ta same shi. Ji ta ya ƙara turawa, farin ciki ya ƙara lulluɓe ta sosai matuƙa. Ai bai san lokacin da ta sa hannunta ta kama ƙugun shi ta manna a samanta ba. Haba, ai wani shiganta da ya yi sosai. Ji ta yi Hajiyar sannan ta je mata, ta je masa, ta je mata har maƙoshinta. Haba, kankace me Kausar ta wani saka ihu wanda inda a ce bai yi gaggawar riƙe mata baki ba, da fa aiki ya dawo baya, saboda ba da za a ce ba a ji ihunta ba. Allah sarki. Haka dai ya ci gaba da zunkuɗanta yadda yake so, yadda yake buga mata wutsiya. Kai, abin da ba a cewa komai. Wani fa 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 haka yake buga mata aiki sosai. Gwatso kan ba a cewa komai. Sai da ya yi abin da ya kamata ya yi, ya samu gamsuwansa, sannan ita ma ya kalla ta ɗan yi relief saboda ita ma ta yi ruwa ya kai biyu kafin nashi. Allah sarki. Wannan kenan. Gefen malama kuwa, wato malaman Islamiyya ne na bayan gidan mai unguwa. Wani makaranta ne wanda ya haɗa maza da mata, saboda a wannan makarantar ɗin yawanci matan da ake ɗauka daga matan aure ne, sai kuma 'yan mata, sai kuma zaurawa masu neman ilimi, sannan kuma sai yara matasa wanda ake haɗa su a makarantar ɗin. Amma gefen maza daban, gefen mata daban. Ita malaman ɗin tana da miji, amma sai dai mijin nata idan ya fita baya dawowa gida da wuri. Dan tun ƙarfe 6 in ya fita yakan kai ƙarfe 1 dare, 12 kafin ya dawo. Wannan daman ne ya ba ma malama daman sheƙe ayanta inda take da buƙata. Sannan makarantar ɗin akwai maza akwai mata. Wani rana Hamisu, wani ɗalibi kenan, ya zo makaranta sai ya ji yana da buƙatar yin magana da malama. Tashi ya yi kanshi tsaye, bai zame ko ina ba sai ɗakin malama. Yana dosowa daidai ɗakin malama ya ji ana nishi tamkar dai ana yin sex. Kasa kunnen shi ya yi a hankali yana so ya saurari abin da yake faruwa. A hankali ko ya ƙara jin eh, wannan fa sex ake yi. Da ya so ya juya amma ya ce kai, gaskiya gara ya shiga ya duba ya gani da gaske ne ko kuwa a kunnensa ne. Saboda ya san cewa mijin malama baya nan, ya tafi kasuwa, sannan kuma baya dawowa gaskiya ya cikin dare. Don sai an tashi a makaranta ma an je kasuwa an dawo an zauna a majalisa sannan mijin malama yake dawowa. To amma ya aka yake jin nishi a ɗakin malama alamun dai ana sex? Hamisu gaza haƙuri ya yi kawai ya sa kanshi cikin ɗaki. Yana shiga wa kuwa zai gani? Wa kuwa zai gani? Ai Jamilu ya gani, abokin karatunsa da Hajara turmi da taɓarya yana sussukanta. Abin ba ƙaramin mamaki ya basa ba. Kanshi ya ƙulle matuƙa, ga su kuma ba manya ba ne. Da Hajaran da kuma Jamilu dukansu kusan kansu ɗaya, saboda kusan yanzu kenan dukansu ma za a ce suka fara balaga. To wannan balaga ne ko kuma sha'awa ne? Abin da kenan ya bashi mamaki. Ya yi shiru da kaman zai juya amma sai ya ƙarisa. Yana zuwa tsabakin ma ba sa ma hayyacinsu. Sun shiga duniyan jin daɗin duniya, ba su ma kula da yana kansu ba. Sai haƙilo suke yi, sai haƙilo suke yi. Shi kuwa Jamilu sai buga mata gwatso yake, sai wutsiya yake buga mata. Ita kuwa Hajara in ban da nishi da ihu ba abin da take yi. Ah, ah, wayyo, ah, Jamilu, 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 ah, wayyo, ah, wayyo, ah, wayyo Allah Jamilu, ah, Jamilu, ah, wayyo. Abin gaba ɗaya ya ɗaure masa kai, ya rasa ma ta ina zai fara, ya rasa me zai ce musu. Shiru ya yi again ya ce to Wannan dai abun gaskiya ya ba shi mamaki sosai, ya gindayar da shi. To ya aka yi hakan ta faru? Ai da ya kasa haƙuri, gyaran murya kawai ya yi. Kowannensu ya ankara da zuwansa, kowanne ya koma gefe, sai wani muzurai suke yi tamkar wasu ɓarayin dankali. Hamisu ne ya ce, "To, ikon Allah, wannan kuma shi ma sabon salon karatu ne wanda mu ba a koya mana?" Dukansu kowanne yana shiru. Suna cikin zuru-zuru kenan da idanuwa, sai ga malama ta shigo. Malama na shigowa ta kalle su sun kai su uku. Abun ɗin mamaki ya bata, to ya aka yi haka? Yaushe Hamisu ya shigo cikin ɗakin nan? Sannan kuma ya aka yi ba su kulle ɗakin ba? Wannan lissafin shi take a kwanyanta ita malama kenan, saboda a sai wannan harkan idan za a yi kuɗi ake bata, shi saka take ba su dama suke sheƙe ayansu. Abun ɗin ba ƙaramin mamaki ya ba ma Hamisu ba. Shiru ya yi ya rasa abin da zai ce. Malama, me ke faruwa ne? Dama, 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 dama me? Allah sarki, wannan kenan. Gidan Habiba wato Innan Kausar kenan. Gida ya rage daga Habiba, Innan Kausar, sai kuma Aisha da Na'ima sai kuma Ummi. Suna zaune a falo suna cin abinci. Habiba ne ta ce, "To, ni kan kun je kuwa kun duba 'yan uwanku kuwa a asibiti?" "Eh wallahi," in ji Na'ima kenan. "Wallahi mun je inna, jiya mun je, amma suka ce wai babu daman kallon su duka biyu sai nan da kwana 3 kafin nan an fara yi musu aikin da ya kamata. Shi ne da samu daman ganin su. Saboda sun ce suna cikin wani yanayin da suke da buƙatar hutu ne saboda aikin da ake musu. So ake gaba ɗaya a cire musu abun ne zuwa wani lokaci kafin a dawo da shi. Saboda sun gaya mana cewa shi sha'awa a jikin mace ko namiji babu hali a ce an cire. Idan aka ce an cire mutum sha'awa gaba ɗaya, zai zamana ko da lokacin da yake buƙatar sha'awa ma ya zo, to ba zai yi aiki ba saboda already an riga an cire masa gaba ɗaya. Amma idan aka masa aiki ya kwanta aka sa masa limit ɗin da ake so ya taso, to shi kenan zarar lokacin ɗin ya yi, to ko da ya taso ma lokacin mutum ma yana da abokin da zai tarayya da shi. To shi ne abin da suka kenan wai babu hali a cire shi gaba ɗaya. Amma dai yanzu haka ana kan aikin ɗin. Ok, to shi kenan babu damuwa. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata.